Shi yasa aka samu wasu 'yan Masar, 'yan tsaka-tsakiya, waɗanda suka karɓi sabon musulunci, suka haƙura da duk canzawar zamani, suka haƙura da rashin dandazon jama'a, suka haƙura da ƙarancin su, cewa sun haƙura su tafi akan wannan illa, kamar yadda aka samu daga Fudayl bin Iyad alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa: "La yadurruka bil islami kathratul halikin wala qillatus salikin." Yace kaka dinga ruɗuwa da dandazon jama'a wanda suke kan halaka in har kana ji kana kan musulunci irin wanda manzo Allah ya zo da shi. To kar ka damu wai da cewa sai kun taru kun yi yawa. Haka abun yake tun farko, kuma haka abun zai kare har zuwa ranar tashin kiyama, har duk da tashin kiyama. Ɗan kaɗan ɗin nan su ne suke kan daidai, ɗan kaɗan ɗin nan su ne suke kan rahota. Yake cewa kuma kada ka ruɗu da ƙarancin wanda suke kan shari'a, sannan kada ka ruɗu da jari da dandazon mutanen da suke kan bata. Saboda galibi a cikin Qur'ani zaka ga Allah na zargin yawa a babukan da wannan yawan yana zama dalilin bata, ko kuma a babukan da wannan yawan yana zama dalili na kafircewa ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafiluna. Sannan da sauran wurare da Ubangiji ya ambaci makamantan wannan da yake nuni akan yawa baya taɓa zama wani abin da har za a zo a bugi ƙirji da shi. Su wayannan yan tsaka-tsakiyar sun haƙura da ƙarancinsu, sun haƙura da yawancin waɗanda suke saba musu a cikin mutane. Mai da Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ya yi wata risala sunanta Fadlu Ilmi as-Salafi ala Ilmi al-Khalaf. A cikin kawo hadisin ghuraba ɗin nan da hanyoyinsa da yawa, wanda yake cewa: "Hum qaumun salihun qalilun baina qaumi su'in kathir." Wai dan ghuraba, mutanen da suke ‘yan abu manzan Allah alaihi salatu wassalam, su ne ‘yan kaɗan a cikin mutanen banza da yawa. Ba su damu ba dan an saba musu akan wannan tsarin. Kila a gidansu ma akwai waɗanda ba su wafaka musu ba, bai damu ba. Kila a unguwarsu akwai waɗanda ba su wafaka mai akan wannan tsarin ba, bai damu ba. Kila a garinsu akwai waɗanda ba su wafaka mai akan wannan manhajin ba, bai damu ba. Ƙoƙarinsa shine: "Inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim, man yusraf anhu yawma idhin faqad rahima." Burin sai ga cewa ya gamu da Allah subhanahu wataala lami lafiya.